Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri na musan sirrin Alqur'ani. A wala'alla ma tahaddathna an kalimati Misra fil Qur'an. Ina iya tunanin kaman ba mu yi wannan ba. Allah ya ambaci waɗannan kalimat a cikin Alqur'ani, Misra bi ma'ana Misra Misra. Ma'ana Misra Misra da ka sani wanda babban birnin ta Alqahira. An ambaci kalmar Misra ne guda biyar a cikin Alkur'ani, kowanne mamnu'un min as-sarf, amma guda ɗaya ne a cikin Suratul Baqara, fa qala ta'ala misran ha waja'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata wa qala dukhulu Misra in sha Allahu aminin ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Da sauran dukkan su an kira su Misra Misra. Amma a wuri guda da cikin Suratul Baqara fa qala ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Qala misran wa lam yakul Misra. Limadha? Wa'annan guda huɗu duk inda kaga Misra Misra mamnu'un min as-sarf a cikin Alqur'ani, yana nufin Misra da ka sani a yanzu, ma'ana ana nufin Cairo ko kuma ana nufin Egypt, ma'ana shine Misra ta yanzu, ita Misra ita Allah ya ambata a cikin Qur'ani. Amma waje ɗaya ne ya bambanci, sai aka ce misran fa wa hadha misrun min al-amsar. Wannan kuma ana nufin kowane gari daga cikin garurukan duniya. Shi yasa sai Allah ya bambanta ihbitu misran ay ihbitu misran min al-amsar, ku je ku shiga kowane gari daga cikin garuruka. Amma duk inda aka kira Misra ba da wannan fataha guda biyu ba, to ana nufin Misra waccan sananniyar Misra, amma misran misrun min al-ansar. Me yasa Qur'ani yayi? Dan ya bambance maka waɗancan da kuma wannan Misra ɗin. Wa kullu hadha min asraril Qur'anil karim, wallahu ta'ala a'lam.